Ƙiri-ƙiri, saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne. Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai go ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni Baban nan One Boy. Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Duk tunanin da ba naka ba, ba shi da wani amfani a wajena.
Kuma duk begen da ba naka ba, ba na buƙatar shi a wajena. Kuma duk hirar da ba taka ba, ba ta da wani amfani a wajena. Zuciyata ba ta daina tunaninka ba, kuma idanuwana ba za su taɓa daina mararin ganinka ba. Kunnuwana ba za su taɓa zumuɗin jin muryanka ba. Kar ka bani, ko a mafarki a rayuwata za ta zama mara amfani. Yaushe zan sake ido da farin masoyi? Domin idanuwana suna kewar ganin mai murmushi da daɗin zance. Sadiq Salam, wayyo Allah.
Okay. Okay, I'll call you back. Sai kuma ina?
Wallahi wannan karan Maiduguri ce.
Yawwa. Ai tunda na ga jiya da daddare kana ta haɗa kaya, na san tafiyar kiran Maiduguri ce.
Wallahi to harkar ce ta kama wannan karan, dole sai an je ta aikin Abdul Ahmad ne. Wanda ake cewa mai kwashewa.
Okay.
Eh, amma kamata ya karaka na mu tafi tare ai.
Kwashewa. Zaka je an kwaso kenan. A to ai kuma in na tafi yanzu maganan gyaran wancan motan tunda an riga an fara, yaya za a yi kuma? Kaga dole in tsaya a ƙarasa gyaran mota ai.
Eh, kuma tunda an fara dole a kai ƙarshe.
Yau to ai duk abin da aka samu ɗan ba an fara.
Eh,
Sai an dire.
gaskiya ne.
Insha Allah.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Amma dai na so mu tafi tare, dan in ma wacce harka kake tsoro yanzu an daina ta, lafiya lau ake zaune Maiduguri yanzu.
Na harkar ma fito. Allah dai ba mu zaman lafiya, amma dai ka san dai gari ba Kano ba dajin Allah.
Ya ka faɗa.
A haka ne. Ai Kano ita ce kat.
Haka ne to a je a haka ne.
Eh to sai Madina, da Madina dai sai Kano.
Wannan hirar dai kai zaka dinga yin ta kai kaɗai.
A to ya ba zan yi ba yanzu dai raka nan.
Tunda na ce ka raka ni baka raka ni ba, ni ai ba wani sauran labari ko.
A ya to maganan a mu je mota ai to waccan harkar ma ni kaga akwai dan balance da ya kamata a ce ya ce abin da yasa isin bata za sanyi wai.
Yanzu ni kaɗai in hau mota ga ka. Oke. Suhailatawa. Me burinki na duniya ke kawai yanzu a rayuwarki?
Bani da wani buri da ya wuce na aure ka, na kasance da kai har abada. Sai dai ban sani ba, a cikin ƙaddararmu kai ba ma mijina ba ne.
Ki daina furta irin wannan kalaman, Suhailat. Za mu rayu da juna ni da ke. Ba wani abu da zai iya raba ni da ke. Ina ji a jikina ni mijinki ne, zan aure ki. Wannan tunanin na mutane ne kawai. Amma Sadiq Sanam naki ne na har abada.
Halo?
Na kira ki domin na baki shawara a matsayina na wanda baya fatan ki kasance cikin takaici a rayuwa. Ina jin ka.
Ina jin ka.
Mutumin da kike baiwa amana 100% tabbas ba mutumin kirki ba ne. Mayaudari ne, domin ya sha yaudarar 'yan mata kala-kala a rayuwar shi. Ke ma kina daga cikin target ɗin shi. Ni kuma ba zan so haka ta faru a gare ki ba. Shi yasa nake so ki taka tsantsan da shi, ki gaggauta rabuwa da shi. Wai waye haka kake magana a kan shi, kuma kai da kake maganar waye kai?
Wai waye haka kake magana a kan shi? Kuma kai da kake magana wane ne kai?
Ba dole sai kin san ni ba, amma ni na san ki. Idan lokaci yayi zan bayyana miki kaina. Mutumin da nake magana a kan shi, Sadiq Sanam ne. Na tabbata ba za ki taɓa mantawa da sunan shi ba.
Mashari ko gaskiya kina ji da jarumin nan naki. Wallahi da zarar na fara waya da ke gaba ɗaya sai ki rikirkita min ƙwaƙwalwa ta, ki cire min tunani na kawai sai naki a ciki. Gaskiya ne, na gode wallahi.
Abu malam, driving kake, ka kula mana.
Sorry, ba ni minti 2 baby, zan kira ki zuwa anjima. Eh, zan kira ki.
Wannan ba daidai ba ne. In fa kai ka gaji da rayuwarka, ni fa kaga yanzu fa zan fara.
Ka yi haƙuri, wannan ɗin da ya gani ita ce wadda na haɗu da ita, wadda nake gaya ma aikin da na je Maiduguri na producer Abdul Ahmad. Wallahi a can muka haɗu. Amma ba zan ga laifinka ba a surutun nan da kake kai ma da ka san daɗin soyayya da baka rinka irin waɗannan maganganun ba.
In dai irin wannan ne soyayya haka, mutum ya sai da ransa yana tuƙi hankalinsa yana sauka daga layi ba ai wannan ya Allah Allah.
Kar ka damun, Allah da ni zan kai ka wajen ta ku gaisa, kai ma da ka ganta na san za ka yi ba dole za ka yi supporting. Saboda in dai magana ne na kyau da daɗin murya ba a magana.
Murya?
Silindin ce ita ko shirya gwalsha.
Ai wannan abokina ta fi Silindiyan murya.
Allah mu ta wani kiɗa kawai. Kai matsalar ka yawa ne da ita wallahi tallahi wata ran mantawa kake yi cewa lokaci ƙurewa yake yi.
Ok, yanzu mun tafi Indiyan kenan.
A to a wannan mu je India.
Dan Allah na ce malam ka ƙyale ni, ya zaka takura min akan wani dalili ne?
Yi haƙuri, ba ina nufin kenan na ƙarshe. Duk mai son ki dole sai ya gaya miki illar Sadiq Saleh. Wallahi ba son ki a zuciyar shi. Wata dama kawai yake nema da gare ki, kuma da zarar ya samu zai kauce. Ya sha yaudarar 'yan mata fa garuruwa daban-daban, ba na so ki kasance cikin su. Kaga, ni fa ba zan taɓa yarda da maganar ka ba. Na yarda da Sadiq Saleh, daban yake da sauran, dan haka ka ƙyale ni ka ji ko.
Ni fa ba zan yarda da maganar ka ba. Na yarda da Sadiq Salam. Daban yake da saura. Dan haka ka ƙyale ni ka ji ko? Wai me yasa yake son hana ni walwala ne a rayuwata?
Ma abociyar farautar barci na. Na lafiya. Daga jin muryarki na san baki cikin lafiya yake ba.
Ina cikin damuwa. Hankali na a tashe yake. Dan Allah ka gaya min gaskiya. Dan Allah kada ka bari soyayyarka wata rana ta kashe ni.
Me yake faɗa ne haka? Wanda ba na saurare ba Suhailat.
Wani ne yake kira na a waya. Kullum a waya. Ya ce na rabu da kai. Wai kai yaudara na za ka yi. Ni kuma na kasa samun nutsuwa. Shi yasa na kira ka ko hankali na zai kwanta. Saboda rabuwa da kai? Tamkar rabuwa da rayuwata. Dan Allah ka gaya min. Da gaske nake gani abin da nake gani a idonka?
Duniya za ta tsage ni. Mutane za su tsane ni, za su ƙi ni. In dai har zan juya miki baya. Wannan maganan ba gaskiya ba. Ki yarda da ni Suhailat. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Aurenki shine burina a yau da kullum. Ki yarda da ni Suhailat, Sadiq Salam naki ne na har abada. Ki daina irin wannan tunanin kwata-kwata. Ya na ji kin yi shiru? Ko ba ki da ni ba ne?
Nisa nake buga miki waya ba kya ɗauka. Jamila, kin san ina son ki. Duk da wulaƙanci da rashin mutunci da kika mun, na kasa cire soyayyarki a cikin raina.
Sadiq Salam bai fi ni komai ba, bai kai ni komai ba ma. Na ci alwashin tun da na zubar da hawaye kan mai uwa da wabi. Kowa sai ya zubar da hawaye. Yanzun nan za a fara.
Yaya aka ciki likita, ta farfaɗo?
Relax, Alhaji, har yanzu muna working akan ta. She'll be alright. Kakka damu.
To amma likita, ba ta farfaɗo ba har yanzu kenan?
Mu je ciki mu magana.
To ciki ai ga inda take can.
Mu je office. Wato na kira ka ne saboda ina so ma wata tambaya. Amma kafin je ga tambayan, zan ma magana wadda take mai amfani. Kai namiji ne. Tawakkalinmu ba zai zama ɗaya da na mata ba. Shi yasa na zaɓe ka da magana da kai haka. Shaida maka cewa jikin 'yarka Suhaila, she is seriously in danger. Seriously critical condition. Why? Because from all indication ana yawan damunta, an ɓaɓɓata mata rai sosai to the extent har ya kai ta ta yi fainting, yarinyar nan ta faɗi. Well, kuɗin da muka duba, gaskiya fi sabilillahi zuciyarta ya ƙuntata. So it is either emotionally or psychologically akwai abin da ya taɓa ta seriously. So is there any idea daga gurinka, Alhaji, ko an mata wani abu wanda zaka iya sani ko zaka iya tunawa?
Wallahi tallahi likita, babu abin da na sani dangane da yadda aka yi ta faɗi, saboda ba na gurin. Ni suna tare da wata ƙawarta, ƙawarta ta ce ma ta kira ta gaya min ga abin da ke faruwa. Likita, dan Allah dan Annabi ka taimake ni kada yarinyar nan ta mutu likita. Likita, ka san ita kaɗai nake da ita. Likita, kai min lissafi ko nawa ne ni zan biya ka. Dan Allah kada dai ta mutu. Don Allah.
Ba ta kai ga haka ba, Alhaji. Abin da nake so ka gane, Alhaji, kai fa musulmi ne. Mu ɗin nan gabaki ɗayan mu musulmai ne. Mun yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. So mu iya namu abin da za mu yi, we try our possible best mu ga cewa ta samu lafiya. Amma sauƙi ba wanda yake da iko sai Allah Ubangiji da ya halicce mu. Addu'a kawai za ka ke yi, Alhaji. Ka dage da addu'a. Amma she is in serious condition.
Sannu Suhaila, alhamdulillahi tun da kin farfaɗo.
Safina, duk abin da muke gani a idona shi ya faru da ni da gaske. Haƙiƙa Sadiq Salam ya cuce ni, ya cuci dangantaka na ta tsakanina da shi. Ya rusa jin daɗin na.
Ki haƙuri Suhaila, ba kya ganin irin halin da kike ciki ne? Ki yi watsi da rayuwarki ta baya. Don Allah ki yi ƙoƙarin sama wa kanki farin ciki. Abin da ya wuce, ki watsar da shi, ki tunkari gaba.
Safina, ta yaya? Bayan na rasa komai a rayuwata, Safina, na gaji da wannan rayuwar. Safina, kira min Sadiq Salam a waya. Sadiq Salam, ashe damuwa ba ƙaunata kake ba, Sadiq Salam.
Ba haka ba ne Suhailat. Wallahi ina son ki Suhailat, son ki yana cikin jinin jikina ne. Kuma auren ki nake da burin yi a kullum.
Sadiq Salam, ashe daman ka shigo rayuwata ne domin karɓa ni da walwalata. Na yi nadamar sanin ka a rayuwata. Na yi nadamar baka zuciyata a rayuwata. Allah ya isa tsakanina da kai. Yanzu haka ina kwance a gadon asibiti. Kuma ina son ka sani duk abin da ya faru da ni, kai ne sanadi.
Ki yi haƙuri Suhaila, dole in zo garin ku da in tabbatar miki da Sadiq Salam naki.
Sadiq Salam, ba zan taɓa yafe maka ba. Kai canka a rayuwa, Allah ya isa.
Ina son ki Suhailat. Ki yi haƙuri.
Suhaila, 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 Suhaila.
Suhaila. Silent. Silent.
Alhaji, haƙuri za ka yi. Allah ya karɓa masa.
Silent. Silent! Silent! Huh?
Daddy! Daddy! Daddy!
Hello, Suhaila. Safina. Safina, ki gaya min gaskiya, ina Suhailat? Ina Suhaila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Suhailat. Haba Suhailat, me yasa ba za ki bari in zo mu gaisa ba kafin in zo mu gana kafin ki rasu? Suhailat, me yasa za ki tafi ki bar ni? Haba mutuwa. Haba mutuwa. Haba mutuwa, haba mutuwa.
Da fatan dai jikin nasa yana abubuwan da
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kar ya tashi a yadda likita.
A kar ka damu, ba komai.
Kar ya tashi.
Ai mun ba shi kulawar da ya kamata.
Jiya. Wallahi jiya kwana yana ta maganganu, ƙafa na raɗaɗi, kai na ciwo, ciki na ciwo, complain iri-iri.
To ai ka san abin sai a hankali. Tunda ya samu kulawa mun ɗan ba shi treatment, so insha Allahu zai sai a hankali zai samu sauƙi.
Yeah. Alhamdulillah.
Ka san ciwo yana shiga lokaci guda, amma fitarsa sai a hankali.
Gaskiya ne.
Ya wannan ƙafar, me yake cewa kan wannan ƙafar?
Kawai dai complain ɗin zugi yake yi shine kawai. Amma dai gaskiya da sauƙi.
Da fatan dai baya hawa mota.
Mota? A wannan yanayin? Ai tunda kai maganan nan ni yanzu na riga na yanke ma ko ya Allah ya sa ya warke.
Na'am.
Sai dai ya ɗauki direba ko kuma ni ina tuƙa shi. Ai ba magana ya sake tuƙa mota kuma.
To, alhamdulillah.
Ji wannan mummunan ciwon a mota kuma ya hau mota, amma da dai ma ɗan adam da mantuwa.
So insha ba matsala, insha Allah zai warke. Insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah.
Ko ma in ce ya zo da sauƙi ɗin kenan.
Alhamdulillah, haka ake so ai.
So Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Zan koma saboda ina da patient. Eh, so na tashi da insha Allah zan dawo.
All right. Okay, thank you very much, sir. Thank you, thank you, thank you.
Madalla, masha Allah, masha Allah, madalla.
Na so shi so shi koya min batulci, yayi sanadin rabo da sahibata, wacce ta zam jigo na rayuwata. Sallamar
Zuciyata ba za ta daina son ki ba. Suhailat. Idanuwana ba za su daina hawayen rashin ki.
Sadiq, Sadiq Sanam.
Me yasa za ki hukunta ni da laifin da ban Wallahi ba ni da hannu, ba ni da masaniya a mutuwar ki Suhaila. Ina zan kai wannan hakin naki Suhaila? Ta yaya zan yi mahaifinki ya sani cewa ba ni da hannu a wannan? Ta wannan ido zan kalli abbanki.
Sadiq Salam. Wasu irin maganganu kake yi ne? Kar fa ka je ka zautu.
Da hankali na Aisar, da abin da nake na sani. Sai dai na kusa zautuwar akan haka. Burin maƙiyanmu ya cika. Ki haƙuri. Ya zama dole na zo garinku don na sanar da mahaifinki. Ba ni da masaniya, ba ni da hannu a wannan abu. Ko da zai ɗauki kowane irin hukunci ne a kaina.
Da Allah, da Allah ka kwantar da hankalinka. Likita ya ce ka nutsu ka daina sa abu a ranka. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Abin Allah ya kawo ƙaddara karɓar ta ake yi. Musulmai ne mu masu imani, mun yarda da ƙaddara. Wannan maganganun da kake yi ba fa daidai ba ne. Yanzu ba ka shayi? Za ka sha tea?
Dama ni ina da wani sauran amfani ne a duniya. Da wannan halin da nake ciki ni har na gwammace mutuwa ta zo ta ɗauke. Aisar na tsani rayuwa. A wannan lokacin na fi son mutuwa da komai.
Sadiq Salam. Allah yana tare da masu haƙuri.
Kai dalilin raba ni da ƴata guda ɗaya wacce nake ƙauna. Ƴata guda ɗaya ce. Wallahi sai ka ɗanɗana abin da kai ma kai. Wallahi tallahi gaba da ni da kai an fara. Allah wallahi.
Hello? Na ji duk bayananka Alhaji. Gaskiya ne abin da ka faɗa, na san ba ma adalci ba. Amma yanzu ya kake so a yi?
Shi yasa nake son ka, saboda kana da saurin ɗaukar hannu. Abin da nake so, ina so shi ma a kashe shi. Kamar yadda ya ɗanɗana wa ‘yata baƙin ciki ya sa ta mutu. To ina so ya ɗanɗana abin da ya yi wa ‘yata. Amma ina so dukkanin abin da za a yi, a yi shi cikin sirri. That is the most important thing.
Kar ka damu, wannan aikin ka sa a ranka Alhaji kamar an gama shi. Amma yanzu ya za a yi in samu hoton yaron? Na ni ba sanin sa ne ba.
Ba matsala ba ce. Muna gama zancen nan da kai. Zan turo maka hotonsa ta cikin wazo. Saboda ainihin gidansa hotunansa ko nawa ba su kai yawan nashi a gidana ba.
To shi kenan Alhaji an gama. Amma maganar kuɗin nan kar ka turo min ta akawun ɗin nan. Saboda ina wahala kafin na cire wannan kuɗin. Ni dai a bani cash ɗin Alhaji. Saboda wahala ne da akawun ɗin nan sai an yi rubuce-rubuce, ni kuma rubutun nake jin tsoro.
Gaskiya ne. Na san ƙaramin aikin ku ne.
To godiya nake Alhajin Allah. Ka daɗe kai ƙarko Alhaji. Harka Alhaji ana busa begilan ɗin nan ko to mu ma za mu to Alhaji ba damuwa ba ne. Eh, Allah ya baka, Allah ya baka Alhaji.
Ewara sai san mun da sako na.
Eh, Wes yana gaishe ka. Eh, Alhaji Wes yana gaishe ka. Eh, bari in baka yi ku gaishe da shi. Bari in ɗauko wannan abin ka ji Muhammad.
Oke, Ewaras.
Allah ya sassaka Alhaji, ga ɗan mama Madu suna yana miƙo gaisuwa Alhaji.
Ba sauƙi, ba sauƙi.
To shi kenan mai gida, du mai gida na san zai mana bayani. Ka san mai gida ba kyau. To mun gode Alhaji, zan sanar da mai gidan ya je ɗauko abu ne.
Sana, ka gamu da gamanka.
Cin amana cikin aminci ya mun abokina mai karamci. Na so shi so shi koya mun batulci, yayi sanadin rabo da sahibata wacce ta zam jigo na rayuwata.
Yawa jarumi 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 jarumi.
Da komai na gare ta.
Na'am. Gaba ɗaya na gaji da rayuwar nan haka.
Sadiq Sanam, Sadiq Sanam,
Sadiq
Duba halin da nake ciki.
Sadiq Sanam, Sadiq Sanam.
Sadiq Sana, a gabanka likita ya ce ya zama wajibi ana ɗan tattaka ƙafar nan saboda ta yi ƙwari. Lafiya fa ita ce jarin jarumi, ita ce jarin kowa. Saboda haka ci gaba da tattakawa.
To ni mai amfanin ta a gurina. Wacce za ta amfani wannan lafiyar tawa babu ita, Allah ya ɗauke ta. Me yi amfanin in ci gaba da rayuwa a duniya babu.
Kai matsala ta da kai kenan. Yarinyar nan ta riga ta mutu kuma rayuwa dole a ci gaba ko da mutum ko ba mutum. Me za ka mana naunta da hankalinka a kanta?
Aisha, ina magana akan Suhailat ne.
Tunda ka ji maganar ta mutu ai na san ita kake faɗawa kake da ita ta mutu. Kawai
Da Allah ya isa, ya isa. Na fasa fita. Kawa nan koma ciki na fasa.
Sadiq Sanam, ya kamata ka gane ita rayuwa fa gaba ɗaya haƙuri ake yi, dukkan mai rai mamaci ne. Kuma ya kamata ka duba cewa addu'a yanzu shi ne abin da ya kamata a yi mata, ba wai ka tsaya kana tada hankalinka a kanta ba. Addu'a za ka yi mata. Yi a hankali fa, yi a hankali fa, yi a hankali. Haƙuri za ka yi kuma ka yi addu'a. Rayuwar nan gaba ɗayanta abin da yake cikinta kawai sai Allah.
Abokina mai karamci, na so shi so shi koya mun batulci, yayi sanadin rabo da sahibata wacce ta zam jigo na rayuwata.
Yes. Yeah, Allah. Alhamdulillah.
Sadiq
Ni bari ma in je na yi wanka yanzu.
Na gode ma Aisar, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya kuma na me?
Allah ya bar zumunci.
Haba baba, godiya kuma na me?
Ai ka cancanci a gode ma Aisar.
Ai da rai da lafiya kam ba abin da ba zan iya ma ba, ai kai dan uwa ne.
Na gode ma.
In ban ma ba zan yi wa.
Bari dan Dama sai da ta faɗa. Ce ƙaddarar ta babu aure a ciki. Ashe hakan zai kasance. Ashe ba zan aure ta ba. Ashe ba za mu rayu da juna. Ki yi haƙuri Suhailat. Suhailat tawa. Me burinki na duniya ke kawai yanzu a rayuwarki?
Bani da wani buri da ya wuce na aure ka, na kasance da kai har abada. Sai dai ban sani ba, a cikin ƙaddararmu kai ba ma mijina ba ne.
Ki daina furta irin wannan kalaman Suhailat. Za mu rayu da juna ni da ke. Ba wani abu da zai iya raba ni da ke. Ina ji a jikina ni mijinki ne zan aure ki. Wannan tunanin na mutane ne kawai.
Amma Sadiq Sanam naki ne na har abada. Na san kin mutu zuciyarki na fushi da ni. Ki haƙuri. Zuciyata ba za ta manta da ke ba. Ki haƙuri ki gafarce ni. Hakika na kasance mai riƙe alƙawari. Ina da burin rayuwa da ke. Ki haƙuri Suhaila, zuciyata ba za ta manta da ke ba. Ba zan taɓa manta da ke a rayuwata.
An fara, an fara, an fara. An fara, an fara. Eh, waye ne da Allah ne? Waye ne? Wai waye ne? Wai waye ne a gurin ne? Hello, waye ne? Mutane kawai za ku zo ku.
Kai ne Sadiq?
A ba ni ba ne.
Na Sadiqun yake.
Yana ciki.
Yana ciki?
Eh.
West. Eh. Sashi bacci.
Ewaras.
Ka san shi wannan Sadiq din?
A ina na san shi ni ma ai bana kallon fim ka sani.
To ai shi Alhaji ya ce zai turo mana hotonsa ta WhatsApp. Ni kuma ba irin waya ta ba ta yin WhatsApp.
Ka ji irin ta ko?
Ka gane? Amma dai ina tunanin za mu iya gane shi. Dan duk inda ka gama lobiriti ɗin nan ko za ka gansu dai sun fi kowa tsafta, sun fi kowa kwalliya. Za ka gan shi, za ka ga ya fi kowa kwalliya a cikinsu. Ba kuɗin banza suke samu ba.
Banda kai ma boss, ya za mu shigo gida direct kuma mu tsaya muna tantama? Duk wanda muka gani ya fito ai shine kawai mai aiki. Ai ka dubi mariyarsa nan fa, ka ga mariyarsa face face ba. Ai ma shine kawai nan kowa ya fito mai aiki kawai boss.
Kuma daga ganin rinkan nan ka san ta mutum ɗaya ce.
A duk wanda ya fito mai aiki kawai shine.
Nolimi! Ya ne? Nolimi!
Oga.
Ina wannan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku taimaka dan Muhammadu Rasul. Ai! Allah bai. Allah bai. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah dan Annabi. Wallahi dan Allah dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Ba wani awa a ciki ko?
Gaba ɗaya shiru ne cikin.
To, more go?
Sanfe, dan mama, zo mu zuba.
Aisha. Aisha, me ya same ka? Waye maka wannan abin, Aisha?
Kake gaya min haka, Aisar?
Sadiq, abin da ne Allah ya saka ma. Sadiq, da halin da kake ciki ni na janyo ma, Sadiq Sana.
Me kake faɗa haka, Aisar?
Ni na kashe Suhaila saboda ina ganin ina son Jamila. Saboda ta ƙi bani haɗin kai, kai take so. Sadiq.
Kai sanadiyar kashe Suhaila?
Ka yafe.
Na ji, amma me ya faru daga haka? Waye ma haka?
Na tabbata ‘yan uwanta ne za su ɗauki.
Aisar! Aisar! Suna ina yanzu? Shikenan, daga baya mun yi wannan magana, tashi mu je hospital. Tashi mana, Aisar.
A'a Sadiq Sana, abin da ya faru da ni hukunci ne. Ka bar ni in ƙarasa a haka.
Mu je Aisar, ma yi wannan bayanin daga baya.
Ka banni, ka banni, ka banni, na cuci rayuwata, ka banni.
Mu je. Aisar! Aisar! Kai kaɗai ka rage mu, Aisar.
Cin amana cikin aminci ya mun aboki na mai karamci. Na so shi so shi koya mun batulci, yayi sanadin rabo da sahibata wacce ta zam jigo na rayuwata. Na sallamar da komai na gare ta. Sadiq Sanam, Sadiq Sanam, Sadiq Sanam, Sadiq Sanam.
Ka ci amanar so ba don haka da ban koka ba. Sai da ka mallake duk wani sashen rai da jiki duba.
Yarda ke ka sakata duk zance na ban ci amana ba. Kare da ki ɗauki zaga ta magauta ban ga dari ba ba.
Sadiq Sana, Sadiq Sana, oh Sadiq Sana.
Ki dawo gare ni, Suhailat.
Amanar so ba don koka ba.
Ki dawo ki ga yadda soyayya ki ta yi da ni, Suhailat.
Sai duk wani sashen rai da jiki
Ban jin daɗin rayuwar nan in ba tare da ke ba. Suhailat, ki dawo ki daga yanayin da na shiga sanadiyar soyayyar ki.
Yarda ke ka sakata duk zance na ban ci amana ba.
Ba na ganin komai, ba komai a cikin rayuwar nan.
Kare da ki ɗauki zaga ta magauta ban ga dari ba ba.
Rashin ganin ki a zuciyata ya sa min kunci, Suhailat. Suhailat, ba abin da zan yi a duniya in ba tare da ki dawo gare ni, Suhailat.
Sadiq Sana,
Ba komai a cikin duniyar nan face kunci.
Sadiq Sana. Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na kar ka shakka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, Makullin zuciya, linzamin zuciya, ga makullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma? Kike cin ɗanyen kaza?
Ɗan kare kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa yana nan tafe.
Sadiq Sanam, ah, Sadiq Sanam. Na ji an ce farashin soya tashi, sannan an ce zafinsa ya fi garwashi. Amma na ce mutum ina numfashi, duk rintsi da zafi ban barin shi, saboda ni dai na yi dacen shi, kuma na yi nisa a can cikin shi. Na samu gwanata mai sharan kuka, dukkan ragamata ita ce yau ta ɗauka, kuma a zuciyata san babu kamar ta. Yau da ni da ke soyayya muke, alkawari riƙe kare ke sake tawa.
Abin da ke raina zan tona ba san kai, dukan tunanina shine in rayu da kai, ko bayan raina zan alfari da kai. Sadiq Sanam, Sadiq Sanam, burin ruhina kai ne zabina, babban burina ka zamo angona, ni auren suna. Yau da ni da kai soyayya muke, alƙawari riƙe kar ka sake nawa.
Sadiq Sanam,
Sadiq Sanam,
ah, Sadiq Sanam,
Sadiq Sanam.
Zo farin ciki na na baki masauki, rai har da jikina duka na fansar gunki. Babban burina ne wa na gana aure ki, uwar ƴaƴana sunan da za na kira ki.
Har kasa raina yayi sanyi, rabo da kai ni ba na sanyi. Auren mu na mazo na ga an yi, amma babu komai, mu bar wa rabu komai, shine zai mana komai. Sadiq Sanam, Sadiq Sanam, Sadiq Sanam, Sadiq Sanam.
Yau da ni da ke soyayya muke, alkawari riƙe kare ke sake tawa.
Yau da ni da kai soyayya muke, alƙawari riƙe kar ka sake nawa.
Sadiq Sanam,
Sadiq Sanam,
ah, Sadiq Sanam.